To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yanda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda gwiwoyinsa a saɓule ya samu taxi don tafiya gidan su Mamma da yake unguwar Gwarinfa. Zuciyarsa cike da fargaba. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Tunda su Mamma suka isa take bin Shattu da kallo. Ganin yadda take ta hidima da ita, ko nauyin jikinta ba ta ji. Ga cikin ya yi mata wani turtsetse, sai jansa take yi. Kuma Shattun ta yi duhu kaɗan ta kuma kumbura kaɗan. Sai da ta gaji da zirga-zirgar sannan ta zauna a hankali tana furta "Wash." Mamma ta ja ta jikinta tana matsa mata yatsun hannunta. Murya ƙasa alamar ta marasa lafiya ta ce, "Shattu, haka kika canja? Me Hajiya Mama take baki? Na ga cikin ya yi girma sosai kamar ya wuce watanninsa." Murmushi Shattu ta yi tana duban Hajiya Mama da take cewa, "Yo, wannan uban ci da Shattun taki take yi, ai dole ki ga haka. Banda likita ya ce is better a yi mata aiki, ai da ta gane kuranta wajen haihuwa. Yarinya kullum hannu a kwano." Basira da take gefe ta tuntsire da dariya. Shattu ta hurge ta da filo. Tana ɗora kanta a cinyar Mamma ta ce, "Mamma, kin ganta ko? Za ta fara zolaya ta." Mamma ta harari Basira ta ce, "Allah ya haɗa ku za ku fara ko? To ki bari ta haihu sai ku ci gaba, don yanzu ba ita kaɗai ba ce." Kamar an ce Hajiya Mama ta ɗaga kanta ta hango Imran yana shigowa ta cikin TV ɗin da ke hasko kyamarar gidan. Da sauri ta ce Shattu ta shige ɗakinta don ba sa son Imran ya ganta. Ba fi mintuna 5 ba kuwa suka ji knocking ɗinsa a bakin falon. Basira ce ta buɗe masa ƙofar. Ƙamshin turarensa tuni ya baza falon. Jikinsa a sanye, hannunsa janye da ‘yar ƙaramar trolley da ba za ta gaza ɗaukan kayan da suka fi two set ba. Idanunsa ya sauka cikin na Mamma. Ya saki wata ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya. Ƙirjinsa ya samu salama, don bai taɓa zaton zai zo ya riske ta da rai ba. Ya ɗauka gawarta zai yi arba da ita, kamar yadda yake ta hasashe a cikin jirgi. Mamma idanuwansa a cikin nata. Duk da tana fushi da shi, ta yi farin cikin ganinsa cikin ƙoshin lafiya. Ta tabbatar yana cikin kwanciyar hankali. Tun daga shi har ‘yar ƙiba ya yi, ya kuma ƙara haske akan nasa na da. Duk da hasken nasa disasshen haske ne. Ba mai irin fau ɗin nan ba ne. Hawaye ya fara ƙoƙarin kwaranyo masa a idanunsa. Da sassarfa ya ƙarasa wajensa ya durƙushe a gabanta. Cikin wani yanayi ya damƙi hannayenta ya sa a fuskarsa. Sai a lokacin ya samu sukunin kwararar da hawayensa, wanda yake nuni da zallar farin cikinsa na riskar Mamma cikin ƙoshin lafiya. Hannayenta kawai akan bayansa ba tare da furta komai ba. Zuciyarta a cunkushe tana tunano mata girman laifukan da ya aikata mata. Musamman sakin Shattu da ya fi tsaya mata a rai. Hajiya Mama sake ta yi tana kallon su, zuciyarta cike da tausayin su duka. Tana addu'ar Allah Ubangiji ya daidaita lamarinsu. Ya kawar da dukkan lamarin da yake lulluɓe. Kamar kiftawar ido suka ga Mamma ta miƙe a zafafe ta shige ɗaki. Ta kullo, haɗe da murzaki. Sai sannan kuka ya zo mata, duk ƙoƙarin da ta yi na ta danne shi. Imran da sauri ya bi bayanta, sai dai kafin isarsa ya tarar ta datse da ke. Jikinsa a salube ya dawo gaban Hajiya Mama ya zauna. Idanuwansa kawai yake aikin murzawa. Yana duban Hajiya Maman kafin ya saki wani huci da zallar jiri ya fito daga bakinsa. Ya gaishe da Hajiya Mama. Ta amsa fuskar ta ba yabo ba fallasa ta ce, "Ai ta samu sauƙi sosai ma kuwa. Kwana 3 da suka shige tuni muke cire rai da ita." Imran ya ce, "Alhamdulillah. Amma Hajiya Mama, menene musabbabin ciwon?" Musabbabin ciwon, Imran, ya wuce ka kai da dangin mahaifinka da ka biyewa kuke ƙoƙarin kai mahaifiyarka ƙasa saboda baka san ciwon kanka ba. Idan ta mutu wallahi ku ne kuke da asara, ba ruwan danginka. In banda sakarci ya za a yi ka saki Shattu? Ka san ‘yar uwarka ce kuma ita ce zaɓinta. Amma ka zuba a idonka toka ka sake ta, ka ba mu mamaki wallahi. Kuma Alhaji Baba ma yana nan yana jiran ka. Shiru Imran yayi yana jin tsanar Shattu tana sake hauhawa a zuciyarsa. Saɓanin da yake tuƙi da kullum yake kwana da tunaninta, Har yayi alƙawarin duk yanda ya zo Najeriya zai saka a mayar da aurensu. Amma yanzu duk wannan soyayyar da begen ya kau. Gani yake duk ita ce musabbabin sake samun saɓani tsakaninsa da mahaifiyarsa. Banda haka, kafin zuwan ta ƙalau suke zaune. Ransa a ɓace miƙe hanyar waje bayan ya amshi key ɗin fat ɗin Hisham a wajen Hajiya Mama. Hajiya Mama kuwa binsa ta yi da kallo, zuciyar tana sake girmama ƙiyayyar da Imran yake yi wa Shattu. Da ko sunanta baya son ambata. Tabbas al'amarin sai ta tashi tsaye da addu'a, don alamar sihiri mai girma a tare da shi. Miƙewa ta yi ta isa bedroom ɗin Mamma bayan ta sa Yasira ta kai masa abinci. Duk da ta san ba ci zai yi ba. Bugu ɗaya ta yi ta ce, "Mamma, buɗe, ni ce nan addarsu." Da sauri Mamma ta buɗe, Hajiya Mama ta mayar da ƙofar ta ta rufe. A gefen gado ta zauna, idanunta akan Mamma da ya jawur da shi. "Sau nawa zan gaya miki ki daina wannan fushin akan Imran? Addu'a ta kamace shi don na gano tabbas akwai sihiri a tare da shi." Murmushi Mamma ta yi ta ce, "Me kika gani, Hajiya Mama?" "Kada ki sa wa kanki wannan tunanin. Ke fa kike cewa mu daina believing da asiri." Hajiya Mama ta girgiza kai, tabbas da asiri a jikin Imran. Saboda yau zancen Shattu kawai ne masa, amma kamar na sanar da shi ranar mutuwarsa. Ban taɓa yadda a zuciyata Imran zai yi wa Shattu wannan ƙiyayyar ba. Mamma ta saki murmushi, "Hajiya Mama, baki san Imran ba ne. Tun a farkon fari ya tsani Shattu. Shi ne ma dalilin da ya sa na haɗa su aure. Amma ya nuna min ban isa ba saboda yana tunanin ya fi ƙarfin Shattu da ta zo daga daji, yana yi mata kallon bata waye ba. Don haka ki cire wa zuciyarki wannan tunanin. Ni yanzu ko Shattun ma bana son ya haɗu da ita wallahi." Hajiya Mama cewa ta yi, "Allah ya kyauta," ba tare da ta amince da maganar addarsu ba. Ran Kawu Sa'idu a ɓace ke kallon Alhaji Babba ya ce, "Lamarin mutane ya zama abin tsoro. Duk jan kunnen da na yi mata sai da aka sake kwatantawa. Shikenan, ka bar ni da su. Insha Allah na san maganin su." Alhaji Babba ya masa sallama suka rabu cikin farin ciki da fahimtar juna. Da safe Imran ya shiga gidan. Hajiya Mama na ganin sa ta fara addu'o'i a cikin ranta. Mamma kuwa fuskar ta taɗi tana godiya ga Allah da bai ga Shattu ba. Haƙuri ya shiga bata, ta taɓe baki kafin ta ce, "Ba komai, ni me ka yi min? Aure ai a hannunka yake. Tunda ka riga ka sake ta kuma ai kenan. Allah ya sa hakan shi ya fi alheri." Jikinsa sanye ya miƙe, Hajiya Mama ta ce, "Ina za ka? Ba za ka tsaya ka karya ba?" Limshe idanuwansa ya ce, "A kawo min garden can zan je." Ya nufi garden ɗin da sassarfa. Gaban Mamma ya faɗi sanin Shattu a can take lesson. Kafin ta yi ƙoƙarin hana shi har ya tura ƙofar da za ta sada shi da garden ɗin. Mamma ta ware ido, ita kanta Hajiya Mama bata son haɗuwarsu. Sai dai kana taka Allah na tasa. Zahiran kuma ta Allah ce gaskiya. Kiran da Alhaji Baba ya masa ne ya sa shi juyowa. Hakan ya sa shi fasa shiga garden ɗin. Alhaji Baba ya fito shi da hannu alamar ya zo. Hakan ya saka shi nufar kakan nasa. A falon sai ya zaunar da shi, yana duban sa zuciyarsa cike da begen jikan nasa. "Ka shigo jiya ba mu haɗu ba. Ko da yake ni na hana Hajiya ta soka. Na san baka sami isasshen bacci ba. An yi tafiyar da ba shiri, ya iyalin naka?" "Suna lafiya, masha Allah." Nan ya zaunar da shi suka karya, yana ta tambayar sa ci gaban da ake samu a business ɗinsa. Mamma da Hajiya Mama suka saki ajiyar zuciya a kusan tare. Ganin Imran bai shiga ba. Mamma ta ce, "Alhamdulillah. Ke Basira, maza je ki ce ta koma stream da karatun nan." Basira ta miƙe ta fita isar da saƙo. Ita kanta mamakin yadda ta ga Shattu da ciki take yi. Cikin masifa Kawu Sa'idu ya kalli Hajja, sannan ya dubi Manga. Tunda ya sake ta ba mahalukin da ya isa ya sa ya dawo da ita. Ai ni tun farko ban san da wata manufa kika haɗa shi aure da Zainabun ba. Da ba zan amince ba wallahi. Kuma ya fi dole ki yafe masa matuƙar ba kina so ni ma na janye hannuna a kanki ba. Ban taɓa ganin shashanci da zubar da mutunci ba irin naki. Amma an zo ƙarshe tun da gashi iyayenta sun ɗauke ta. To ina dalili yarinya da gatanta da komai ku saka ta a gaba har ciwon zuciya na neman hallaka ta. Magana ta ta ƙarshe kenan tsakanina da ke, ki bar Manga da iyalinsa su huta. Kafin Ubangiji ya nuna miki ishara. Kuma ya zama dole ki bi ni Abuja ki duba yarinyar nan. Ki kuma ba wa iyayenta haƙuri ke da marasa kunyar 'ya'yanki. Hawaye ne ya ɓalle mata jin ya ce sai ta je Abuja ta ba su haƙuri. Gaskiya abin da ba za ta iya ba kenan.
A dai sake wata mafitar. Don Allah kawu a yi haƙuri, ba sai na je ba. Na amince ba zan sake shiga hurumin gidansa ba. A harziƙe kawu Sa'idu ya ce, baki isa ba, dole ki je wallahi. Kuma ƙafa ta ƙafarki da ke da fitsararrun yaranki. Daga haka ya miƙe ya fice. Yana fita Anty Amarya ta saka Hajja kuka. Dan girman Allah Hajji, ki ba Manga haƙuri. Na koma ɗaki na. Hajji hannu bibbiyu kawai ta zuba tagumi, ta rasa ma me yake mata daɗi. Wai kamar ita ce za ta je ta bada haƙuri. Ta yi kwafa a fili ta ce, ai kuwa Dija, ido na idon ki, Allah ya dawo da ke lafiya. Ke kuma Zainab, ki sha kuruminki. Komawa ɗakin ki kamar kin koma in dai ni ce uwar da ta haifi Manga. Sai sannan hankalin Zainab ya kwanta. Hamida kuwa ta cika ta tumbatsa. Jira kawai take ta fashi. Kwanan Imran 2 ya shirin komawa. Ammar kuwa da ya ce ya zauna ba sai ya zo ba, tunda ya ga jikin nata da afuwa. Ranar da zai tafi da sassafe ya shigo cikin gidan. Da kicin ya nufa. Daidai lokacin Shattu tana kicin ɗin. Boga take ƙoƙarin haɗawa don tana son ta burge Mamma. Basira kuma na gefe tana hidimar haɗa alkubus da miyar taushe. Ji suka yi kawai an turo ƙofar. Da sauri Shattu ta juya ta kuma ja mayafi ta rufe fuskarta da shi. Tuni ƙamshin turarensa ya baje kicin ɗin, wanda hakan ya sa bugun ƙirjin Shattu ya tsananta. Gaisuwar Basira ya amsa yana buɗe firij. Har ya juya zai fita sai kuma ya waigo yana kallon Shattu, ba tare da ya san wace ce ba. Ya dai yi mamakin rashin gaishe shi da bata yi ba. Taɓe baki yana murɗe murfin ruwan, ya kai bakinsa da sauri ya fice. A falo ya yi wa su Mamma sallama, ta amsa masa ba yabo ba fallasa. Tana saurara Hajiya Mama da take miƙa masa takardu. Addu'o'i ne na tsarin jiki, ka dage da yin su. Saboda rayuwar nan ta zama abin tsoro, ba a zama haka. Allah ya tsare ya kiyaye ka. Ka gaishe da iyalan naka. A gaggauce ya amsa mata ina ficewa da sauri don gudun rasa flight. Tunda ya tafi gaba ɗaya walwalar Shattu ta tafi gaba ɗaya. Tunaninsa ya sake bunƙasa a zuciyarta. A leƙensa da ta yi tana hango tsananin kyau da ya ƙara. Alamar ba abin da yake damunsa sai zallan nutsuwa da kwanciyar hankali. Ƙamshinsa yana nan kamar gidan raɗau, tamkar lokacin ya bar gidan. Ita kanta ta amince soyayyar Imran a jinin ta yake. Idan ban da haka, ya za a yi ta kasa manta shi duk da butulcin da ya mata? Amma ina, madadin raguwar lamarin kullum sabunta abin yake. Musamman yau da ta ji turarensa gaba ɗaya ta sake tunowa da first night ɗinsu. Duk da soyayyar tasa ba ta jin za ta sake komawa gidansa, ko da ya buƙaci haka. Gwara ta tsira da mutuncinta, bakin da ya furta ƙi baya taɓa dawowa ya furta so. Kashegarin ranar sa Hajja da Kawu Sa'idu suka zo. Hajiya Mama ta yi musu tarba ta mutunci da girmamawa. Fuskar ta fal da fara'a ta sa aka jera musu abinci iri-iri. Amma haka suka dubi abincin a wulaƙance ba tare da sun ci ba. Duk da kajin da suke ta zagin su. Hajiya Mama tana fita Kawu Sa'idu ya sa musu faɗin. Da dole suka ɗebi abincin suka fara ci. Sai dai suna ta jan addu'o'i a zuciyarsu, wai kar asiri ya kama su. Kawu Sa'idu ya ce, aikin banza. Ai shi mai yin abu shine yake tunanin wani ma irin abin yake yi. Ku dai daga ganin gidan nan kun san sun fi ƙarfin su tsaya yi muku asiri. Shashashai kawai da babu Allah a ranku. Wani ya yi min abin rashin kyauta a gidan nan ya ga yadda zan yaga mutuncinsa. Kun samu mutane masu mutunci da karamci ma wallahi. Idan ban da haka da wasu ne ya za a yi su kalle ku da ko ruwan sha, balle su haɗa muku wannan daular. In suka yi baka jin sautin komai sai na cokula. Sai kuma gashi sun cinye abinci tas. Ragowa shinkafa kawai suka bari. Kawu Sa'idu ya ce, aikin banza. Kuna so kuna kaiwa kasuwa. Bayan gama cin abincinsu Alhaji Baba da ƙannensa biyu suka shigo. Sannan Hajiya Mama da Mamma suka shigo. Har ƙasa kuma Mamma ta durƙusa ta gaida Hajja ba tare da ko canjin fuska ba balle fitsara. Jikin Hajja ya yi sanyi a karo na farko. Ta ji kunyar Mamma. Ita kanta ta shaida Mamma mai haƙuri ce. Don ko da wasa ba taɓa nuna mata baƙin hali ba. Kullum a cikin yi musu uzuri take. Ba yabo ba fallasa ta shiga amsa gaisuwar tare da tambayar ta jikinta. Fada sosai Kawu Sa'idu yayi ya kuma ba da haƙuri. Tare da cewa insha Allah an yi na farko an yi na ƙarshe. Ya saka su Hamida ma da ‘'yan uwanta suka ba da haƙuri. Haka dole suka bayar ba da son ransu ba. Sannan ya koma da yi musu nasiha. Sai dai gaba ɗaya ba jin nasihar suke ba. Musamman Hamida da take gani kamar an zubar mata da ajinta. Alhaji Baba ya ce, ni kuma tun da ka gama ina da magana.
Ka yi haƙuri yaron nan ya mayar da matarsa Zainab. Alfarma na nema. Kawu Sa'idu ya ce sun ci albarkacinka dattijon arziki. Na amince masa ya mayar da ita. Amma a bisa sharaɗi ko kallon banza ban yarda ta sake jifan Dija da shi ba balle zagi. Dan iya shege saboda ta samu ɗaurin gindin uwar miji. Alhaji Baba ya ce godiya nake. Allah ya ba su zaman lafiya ya kaɗe duk fitina. Amin suka amsa wasu a fili wasu a zuci. Taro ya watse. Wasu sun karɓi nasiha irin su Fanna da Falmata. Wasu kuwa a nan suka zubar tare da ɗaura ɗamarar sabon shiri.